Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu, idan ba a manta ba, muna bayani ne akan illolin shan giya kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Daga cikin illolin shan giya akwai mutum ya kaskantar da kanshi, ya wulakantar da kanshi, tun da shan giya na da haddi. Idan mutum ya sha giya za a mishi bulala 80, kuma kaga ya tona ma kanshi asiri, za a yi mishi bulala a gaban mutane. Kaga wannan ma illa ce babba wanda ya kamata ko ya wajaba mutane su nisanci shan giya. Sa'an nan babban illa ma daga cikin illolin shan giya shine mutum zai kulle ma kanshi ƙofar sama. Ƙofar sama za ta kulle ga mutum har kwana 40, ba a ɗaukaka wani aiki nashi nagari. Duk wani aiki da zai yi nagari da addu'a da zai yi da ko meye zai yi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so, ya riga ya rufe ƙofar sama da shan giyan da ya yi. Saboda haka ko ya yi aiki nagari, ya yi sallah, ya yi addu'a, ba za a ɗaukaka ta zuwa ga Allah ba har matsawon kwana 40. To kwana 40 kawai, ko kwana 40 ya wuce ma a ce kawai kwana 40 shan giya ƙwaya ɗaya kawai, hukuban kwana 40 ba za a karɓi sallan shi ba da sauran ayyukan shi na alkhairi. To ina ga waɗanda suke shan giya a ƙasa da kwana 40? Kwana 40 wata ɗaya fa da kwana 10 kenan. Alhali ko masu shan giya idan ba wani abu ba, ba yadda za a yi sati bai sha giya ba. To 40 ga 40 ga 40, ƙila kullum sai ya sha. 40 nawa za su taru a kan shi? A ƙila duk sai bayan kwana 2 yake sha. 40 nawa za su taru a kan shi? Ƙila duk sati yake shan giya. 40 nawa za su taru a kan shi? Kaga mutum ya kulle ma kanshi ƙofar sama, ya daidaita kanshi da kafirai wa'inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin innal ladina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu sama wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Mutum ya riga ya kai kanshi wato martaba irin martaban da suka saba ma Allah har suka zama kafirai, su ma ba za a buɗe musu ƙofar sama ba. Kuma ya tabbata hadisi Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya sha giya a duniya har ya mutu bai tuba ba zai sha giyar lahira ba. A wani hadisi Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa in ma mutum ya sha giya a yi mishi bulala, a yi mishi hukunci. Idan ya sake sha a yi mishi bulala, a yi mishi hukunci. Idan ya sake sha, hadithin Tirmidhi ne, idan ya ƙara sha sau uku a yi mishi bulala, a yi mishi hukunci. Idan ya ƙara sha na huɗu a sare kan shi. Kaga haddi kenan fa, wanda ya kai kanshi irin wannan manzilan, kaga ai ya wulaƙanta kanshi wulakantawa, kuma ya haramta ma kanshi wato alkhairai na duniya da lahira. Allah ya kiyashe mu. Sa'an nan Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu labari cikin illolin shan giya, lokacin da mutum yake shan giya ana sance mishi imani. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Mutum mai imani idan ya je zai sha giya, lokacin da zai sha giyan za a sance imanin shi. Ibnu Abbasin ya ba mu labari kamar yadda Al-Imam Bukhari ya ruwaito, an tambaye shi ya sance imani, ya cire ma mutum imani ke ce imani yana nan a tare da shi kamar rumfa. Lokacin da zai yi wannan saɓon sai a yaye wannan rumfan ya zama ƙwallon kanshi kawai, ba imani tare da shi. Ya gama saɓon Allah, ya yi sha giya, ya sha giya ko zina ce, ya yi zinan shi, ya yi zinan shi. In ya gama sai a dawo da imanin in ya tuba. In bai tuba ba kuma an yaye imanin kenan. To shan giya, cikin illolin shan giya, mutum an kwashe imanin shi, ya zama mai ƙarancin imani. Imanin shi ya zama ƙaranci, wato ya zama ƙanƙani. An yaye imanin shi, ya sha giya ko ya yi zina, an yaye imanin shi, sai ya mutu a daidai wannan lokacin bai tuba ba, kaga ya zama mai ragaggen imani, wato shi da shiga aljanna sai dai in Allah Tabaraka wa ta'ala ya tausaya mishi. Amma dai lallai yana cikin haɗari, musamman daidai lokacin da aka zare imanin nashi.
Ba dawo mishi da imanin ba, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi ran shi. Tunda duk wanda ya mutu yana aikin alkhairi, to za a tashe shi yana aikin alkhairi ne. Haka idan mutum ya mutu yana aikin sharri, za a tashe shi yana aikin sharri ne, kamar yadda ya tabbata hadithin Annabi alaihi salatu wasalam, mutum ana tashin shi ne a kiyama akan abin da ya mutu akan shi. Sa'an nan a wani hadithin ya ce innamal a'malu bil khawatim, abin kallo abin lura a cikin ayyuka da me mutum ya cike rayuwan shi da wani irin aiki mutum ya gama rayuwan shi, da irin abin da mutum ya kare rayuwan shi da shi, to da shi za a mishi hukunci kuma da shi zai tashi. Kamar yadda ya tabbata a hadithin Annabi alaihi salatu wasalam, ranar Arafa wani daga cikin sahabban shi a filin Arafa yana wato yana ya hau kan yana kan raƙumin shi, yana talbiya, yana bautatawa Allah, yana addu'o'i ranar Arafa, sai ya subuto akan wannan raƙumin. Da ya subuto akan wannan raƙumin, yana subutowa ya faɗo ta wuya, kuma wannan raƙumin ya taka mishi wuya ya mutu. Wannan yana rasuwa, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ku rufe shi da ihramin shi, ku rufe shi a yadda yake, kar ku sa mishi turare, kar ku sa mishi wani abu mai ƙanshi, a haka yadda yake haka za ku rufe shi. Fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, saboda shi wannan za a tashe shi a ran tashi alƙiyama yana mai talbiya, za a tashe shi ran tashi alƙiyama yana labbaik Allahumma labbaik. Duk abin da mutum ya mutu yana yi, a shi za a tashe shi. Idan mutum yana aikin alkhairi ne, ya saba aikin alkhairi kuma aka karɓi aikin shi akan aikin alkhairi, to akan wannan aikin alkhairin zai tashi. Haka idan ya mutu yana aikin sharri, akan wannan aikin sharrin zai tashi. Idan mutum ya saba shan giya ne, ya saba jin waƙe-waƙe, ya mutu yana shan giya ko ya mutu yana jin waƙe-waƙe, to haka Allah tabaraka ta'ala zai tashe shi a ran tashi alƙiyama yana shan giya ko yana waƙe-waƙe. Wani mutum, kamar yadda Al-Imam Ibn Qayyim ya kawo labarin shi a cikin littafin shi Adda'u wad-Dawa, ya kasance yana yin ma mata kamin, yana fake ma mata idan za su wuce ko kuma idan ya gansu zai fake musu, idan sun zo daidai kusa da shi ya fyaɗe su, ya lalata da su. Shikenan sai ya haɗu da wata yarinya tana tambayin shi ina ne hammam, ina ne bayan, ina ne wurin wanka, ina ne bayan gida. Sai ya nuna mata bayan gidan, wurin ya nuna mata toilet ɗin. Da ya nuna mata bayan gida, tana shiga sai ya bi ta, sai ya rufe ƙofar, yana son ya lalata da ita. Sai ta ce mishi lafiya? Ya ce ai na riga kin shigo hannu, ina son in kama ki ne, ina son in lalata da ke ne yadda yake cewa. Sai ta yi mishi wayo, sai ta ce ah, to ai mai sauƙi ne wannan, to kafin mu fara mana ka je ina bukatan kaza da kaza, ka je ka siyo mana mana, in ka siyo in ka dawo sai mu abin da za mu yi. Cikin abin nan cikin gaggawa da zumuɗi sai ya tashi ya je ya nemo mata abin da ta ce ya nemo. Kafin ya dawo dama ya bar ƙofa a buɗe, ta fice ta gudu. Da ta fita ta gudu, yana shigowa ya gabata nan a wannan toilet ɗin. Sai wato baƙin ciki ya kama shi. Bayan baƙin ciki ya kama shi ya damu, ya tafi ya shiga cikin mutane yana tambayin su, ya rubba qa'ilatin yawman wa qad ta'ibat aina tariqu ila hammami min jabi. Yana tambayin su, dan Allah akwai wata yarinya tana nan tana tambayan, ta gaji tana tambayan ina ne toilet, ina ne za ta shiga, ina ne bayi, tana son ta shiga, ina take, kun ga inda ta bi. Yana ta tambayan mutane har ya zo ajalin shi ya zo zai mutu. Wannan baitin yake, wannan maganan da yayi yake maimaitawa, ya rubba qa'ilatin yawman wa qad ta'ibat ayna tariqu ila hamami min jabi. A wannan ya cika ana cewa ka ce la ilaha illallah, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Annabi ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi rayuwar shi a wannan lokacin, Allah zai sa shi a cikin aljanna. Ka ce la ilaha illallah. Shi ina baya iya maimaita la ilaha illallah saboda sabon Allah yayi yawa a cikin ran shi. Kawai shi dai cewa yake ya rubba qa'ilatin yawman wa qad ta'ibat ayna tariqu ila hamami min jabi. Yana neman ina wannan yarinyar, ina take, ina take. A haka ya cika.
Kuma idan mutum ya mutu akan abin da ya mutu akan haka za a tashe shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da kyan ƙarshe. Wannan alama cikin alamomin tashin alƙiyama, wato na shan giya da wato halatta ta ta ƙare. Za mu shiga alama ta gaba. Alama ta gaba ita ce zakhrafatul masajid, wato ƙawata masallatai. Ƙawata masallatai da yin musu kwalliyan da ya wuce wuri. Gina masallaci, Allah Tabaraka wa ta'ala yana son gina masallaci, kuma yana farin ciki da mai gina masallaci, kuma yana nuna cewa mai gina masallaci babban mutum ne. Duk wani aikin alkhairi, idan mutum har ya iya gina masallaci, to duk wani aikin alkhairi zai iya yin shi. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Wannan hadithin Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya gina masallaci, ya gina masallacin nan ne saboda Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gina mishi kwatankwacin wannan masallacin a cikin aljanna. In dai ya gina wannan masallacin ne saboda Allah, Allah zai gina mishi irin wannan ginin a cikin aljanna. Gina masallaci aiki ne babba wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Al-Imam Shafi'i na cewa idza rumtal makarima min karimin fayammim man bana lillahi baitan. Idan kana son wani aikin girma ne a wurin wani mutum mai girma, to in kana son ka ga mai kyauta mai girma, to ka samu wanda yake iya gina ma Allah Tabaraka wa ta'ala masallaci. Mai iya gina masallaci babban mutum ne kuma ba marowaci ba, duk wani aikin alkhairi zai iya yin shi. Saboda haka gina masallaci aiki ne babba da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Ba kuma gina masallaci ne aibu ba, kuma ba gina masallaci ne ba a so ba. Ƙawata masallacin ƙawa da za ta wuce wato shari'a, ƙawa da za ta wuce ɗabi'a, ƙawa da zai sanya ya zama kuma abin alfahari. An karɓo hadisi daga Anas, hadisin al-Imam Ahmad ya rawaito da Abu Dawud, kuma hadisi ne ingantacce. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce la taqumu sa'atu hatta yatabaha an-nasu fil masajid. Alkiyama ba za ta tsaya ba, Allah ba tabaraka ta'ala ba zai tashi alkiyama ba hatta yatabaha an-nasu fil masajid, sai mutane sun yi tabahi, sai sun yi alfahari game da masallatai, sai sun yi alfahari game da masallatai. A wani hadithin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce inna min ashrati sa'ati an yatabaha an-nasu fil masajid. Daga cikin alamomin tashin alkiyama shine wato alfahari da wato da jiji da kai da sauransu game da ginin masallaci. Al-Imam Nasa'i da Ibn Khuzaimah suka rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne sahihi. Alfahari wurin gina masallaci, duk abin da mutum bai yi shi don Allah ba, to Allah tabaraka ta'ala baya so. Abu Darda radiyallahu anhu sahabi ne cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, ya faɗi wata magana ya ce idza zawwaktum masajidakum wa hallaitum masahifakum faddamaru alaikum. Al-Imam Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito. Abu Darda yake cewa idza zawwaktum masajidakum, idan kuka ƙawata masallatan ku ƙawa, wa hallaitum masahifakum, kuma kuka yi ma wato ƙur'anan ku mushafofin ku kuka yi musu kwalliya, kuka sa musu flowers da abubuwa na kwalliya da sauransu, faddamaru alaikum, wato hallaka ta same ku. Wannan ya zo mawquf wato akan Abu Darda, kuma sahihi ne, ingantacce ne, amma hukuncin shi hukuncin hadithi da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi, kamar yadda muka saba faɗi, idan sabon Annabi alaihi salatu wasalam suka yi wata magana a cikin shari'an Allah, kuma wannan maganan babu ra'ayi a ciki, ba ra'ayinsu suka faɗi ba, suka ce idan kuka yi kaza to Allah zai muku kaza, to wannan malamai suka ce lahu hukmur rafa, kwatankwacin shi kwatankwacin hadisin da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi ne, saboda ba su yin fatawa da son zuciyansu a cikin addinin Allah su ce abu kaza kaza ne, kaza kaza ne, Ba tare da sun ji Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ba, ko kuma ba tare da wani sahabi ya ba su labarin cewa Annabi ya ce ba. Ya ce idza zawaktum masajidakum, idan kuka ƙawata masallatanku, kuka ƙawata su ƙawatawa, kuka yi musu kwalliya, wa hallaitum masahifakum, kuka yi ma wato musafofinku abin karatunku na Ƙur'ani, maimakon ku karanta Ƙur'ani, a'a, Ƙur'anin sai kun mishi kwalliya, kun mishi kwalliya, kun mishi kwalliya tukunna. Ya ce faddamaru alaikum, hallaka ta same ku. Abin da ya kamata mu lura da shi a nan shine ƙawata masallaci ta hanyar abin da zai shagaltar da mutum daga sallah, ya tsaya yana kallon wa'innan kwalliyan da sauransu, shine haramu. Allah tabaraka ta'ala baya so. Amma ba a hana a shimfiɗa masallaci da kafir ba, a gyara shi, a sa fankoki masu kyau, a sa fitilu masu kyau. Amma duk abin da zai ja hankalin mutane, ya kamata mutane a wurin gina masallaci a nisance shi. Za ka ga wasu masallatan an samu waɗanda suka iya rubutu irin rubutun Larabci, sun rubuta Ƙur'ani gaba ɗaya a jikin bangon masallacin. Duka masallacin gaba ɗaya an rubuta tun daga Fatiha har Nasi gaba ɗaya. An rubuta shi da rubutu mai kyau wanda mutum yana sallah yana iya jan hankalin shi. Wannan ba shi da kyau, kuma alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama. Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu labari. Saboda haka abin lura kenan a nan, ba wai an ce a bar masallaci ne babu kyau ba, ba a ce a bar masallaci ba shara ba, ba a ce a bar masallaci irin yadda muke barin masallaci da buzaye da ƙazanta, kowace kwana an sa wani ƙoƙo an zuba yashi. Idan mutum ma zai yi kaki a ciki zai yi kaki. Duk ka shigo masallaci ka ji yana warin majina, ka ji masallaci yana warin wato kaki, yana wari, ba a tsaftace shi. An sa tsofaffin buzaye marasu kyau ko tabarmi ya galgalallin tabarmi, ba a sa turare, ba a share masallaci. In an yi magana su ce a'a, ai an hana ƙawata masallaci. Eh, ƙawa da zai ja hankalin mutum daga sallah aka hana, amma ba a hana share masallaci ba, ba a hana sa fitilu masu kyau a masallaci ba, ba a hana sa turaren wuta a masallaci ba. Balma a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam akwai wata mata baiwa wanda kullum sai ta share masallacin Annabi alaihi salatu wasalam, ta sa turaren ƙanshi, ta sa turaren wuta. Kwana biyu Annabi alaihi salatu wasalam bai ga an share masallaci an sa turaren wuta ba. Ya ce ina matan nan? Suka ce ai ta rasu tun kwana biyu da suka wuce. Ya ce afala adantumuni, me yasa ba ku gaya mun ba, me yasa ba ku faɗa mun rasuwanta ba? Suka ce ai mun ga mata ce wanda ba tana da wani muhimmanci ba, sharan masallaci kawai take, tana sa masallaci turare. Annabi ya ce ina, ai mata ce mai girma, wannan aikin mai girma ne, ku dulluni ala qabriha, ku nuna min kabarinta. Annabi alaihi salatu wasalam ya je kabarin wannan matan ya yi mata sallah shi kaɗai, saboda sahabban shi ba su faɗa mishi cewa ta rasu ba, saboda haka bai samu yin mata sallah ba. Ya je har kabarin ta yi mata sallah. Meye aikinta? Meye Annabi alaihi salatu wasalam take yi har ya sanya Annabi alaihi salatu wasalam yake ganin girmanta sosai? Tana share masallacin shi, tana tsaftace mishi masallaci, tana sa turaren wuta a masallacin shi. Kaga tsaftace masallaci da gyara masallaci aiki ne mai kyau wanda kuma addini yana so. Barin masallaci da ƙazanta ko a sanya ƙoƙuna, irin ƙoƙunan nan a sanya yashi ana tofa kaki da majina, ka ji masallaci yana ɗoyi yana wari, wannan ba sunnan Annabi ne alaihi salatu wasalam ba. Addini kuma baya son haka, baya bukatan haka. Saboda haka ya kamata mu kula, mu bambance tsakanin ƙawata masallaci, ƙawata wanda zai ja hankalin mutane daga barin sallah, daga barin tunanin abin da ake son su yi a sallah zuwa tunanin duniya da kwalliya da aka yi masallaci, da kuma tsabtace masallaci da gyara shi da sa mishi abin da ya dace a sa mishi na ƙawa da wato tsafta. Ana ɗaga mun hannu, Ana nuna mun ya kamata in dakata a nan saboda lokacin da aka ɗauka aka ɗiban wannan filin ya ƙare. A nan zan dakata. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a zama na gaba, zan ci gaba daga inda na tsaya akan maganan ƙawata masallaci da wato sa mishi kwalliya da ya wuce wuri. Wannan alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama. Zan dakata a nan. A nan nake yin addu'a ga wato masu gidan TV Wisal Hausa. Ina musu addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya sanya wa'innan ayyuka da suke ma musulmi da musulunci akan mizanin ayyukansu na aiki na gari. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.